Juwairiya, littafi na uku. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Juwairiya na ɗaya da na biyu, har na shigo littafi na uku. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Abban Zara, mai ceton mu ranar tsayuwa. Haka zalika kuma idan ba ku manta ba a littafi na biyu da na san ba ku manta da inda muka kwana ba, littafin Juwairiya wadda ya kasance sadaukarwa kuma tukuici ga Nana Hafsat Muna, wato Nanale ko Nanale ne, tare da ƙawayen nata. Haka zalika kyautarwa ne ga duk jama'ar Ganye da kuma Adamawa baki ɗaya. Allah dai shi kyauta. To shi kenan, muna cikin littafi na uku, ai sauraro lafiya. To a littafi da ya gabata, wato littafi na biyu, mun kwana ne inda yake cewa wato ke kuka baya miki wahala, ko da an yi magana sai kuka. Akan me kike shan magani kullum? Shiru dai Juwa ta yi. Zai sake magana wayar ta ta fara ringin, sai ta ga kiran mami ne. Shi ne ya ɗauka ya ce ga mu nan dawowa mami, jikin da sauƙi. Bayan ya ajiye wayar ya ce daga yau kullum idan kika kawo mini abinci za ki gyara mini ɗakina. Ta ce iye, ya ce eh za ki gyara mini ɗakina. Kin ji me na ce? Ya juya kan mota suka koma gida. Sati 3 da faruwar haka, kullum Juwa za ta kai masa abinci kafin ya dawo za ta je ta gyara masa ɗaki, duk da dai kullum idan ta je gadon kaɗai take gyarawa, sai kuma ta goge santa tebur da saman firij da kan TV. Kullum dai ɗakin babu datti. Yaron yana kula da tsaftar shi sosai, ga ƙamshin da ke tashi a ɗakin kamar wani ɗakin mata. Bebi ne, wayo Allah, baba ne ya kira Rayyan ya ce tunda ya fara samun nutsuwa to ya kamata ya je Wudil ya gaishe da iyayen Juwa. Sai yaye ba kaɗan ba na kayan abinci da sauran kayan masarufi. Ya nemi Sigir su tafi tare, sai Hajja ta ce wai ku yaran zamani ne, wato yanda ake jan hankalin mace ma sai an koya muku. To ka ɗauki Juwairiya ku tafi tare. Juwa ne da ta gama shiryawa mami ta ce na faɗa masa gidan Dada za ku fara zuwa, daga nan sai ku wuce, ki kula da kanki, don kuma ke ɗin ma na san ki da rigima, kuma don Allah ban da tsiwa. Murmushi kawai ta yi ta fice da gudu, domin ta ga alama yau mami kaka take yi da ita ba kaɗan ba. Bayan sun gaisa da Dada ne suka ɗan yi hira, ya kawo ₦10,000 ya bata, sai godiya tare da sa albarka da fatan kairi suka tafi. A hanya babu wanda ya kula da ɗan uwansa har suka isa gida, inda ta yi mamaki ɗaya ne kawai ya aka ya gane gidansu. Baba ya yi murna sosai, tare suka je masallaci da Rayyan. Mama da baba ne suka sake musu nasiha tare, sannan baba ya ce don Allah idan dai har Amal ta samu lafiya ka kwatanta adalci tsakanin su Rayyan, ba na son abin da ba haka ba. Ce da yardan Allah baba ba za a samu matsala ba. Sai da suka yi musu nasiha sosai suka yi sallar magariba suka kamo hanyar Kano. Kafin su iso Juwa ta yi bacci. Lokacin da ya fakin sai ya rasa yadda zai yi ya tashe ta daga bacci. Kallonta kawai yake tana masa kyau, sai dai ba hakan ba. Ya rasa yadda zai yi, hango Abdul ya nufo su, sai ya shafi fuskar ta. Ke tashi ki shige gida. Wani yar ta ji a jikinta ta tashi ta fita. Har ta kwanta tana tunani, ta kwanta kenan sai ga text ya shigo wayarta. Ina fata kin yi sallah. Ta yi masa reply, who are you and why do you care? Da turanci ta yi masa magana, shi ma sai ya nuna babu matsala. Whatever, baki amsa min tambaya ta ba fa. Malam, ina da aure fa, ka daina damuna ko kuma in maka Allah ya isa. Rayyan ya yi dariya ba kaɗan kaɗan ba sosai. To sarkin Allah ya isa, baki gaji da punishment ɗin tsayuwa ba kenan. Subhanallah, shine abin da Juwa ta ce kenan. Daga nan bata sake masa reply ba. Da ya ji shiru sai ya kira ta. Kamar ya sani kuma kawai sai ta share. Inda daga gefe guda ko ta ɗauka ta yi sallama. Ya amsa ya ce wannan namba ta ce, sai ki saving, good night. Tun daga ranar kullum dare sai Rayyan ya kira ta ya ce mata sai da safe. Su Yasmin kuwa an dawo daga Abuja ana ta ba wa Juwairiya labarin wuraren shaƙatawa. Ta ce nema fa da yardan Allah zani wata rana. Fauziya ta ce ke bari a yi biki, bari a yi miki biki, ki ce za ki je da yaran ai za ku je honeymoon.
Na ma tuna ma fa, ai yanzu ma za ku iya zuwa tunda an ɗaura auren ku. Nan da hira ta koma na tsokana, abin da ya ishe ta. Yasmin na cewa, wai kina ma son yayan namu kuwa? He's very good looking. Na san dai by now kin fara san shi. Juwa har ranta ta san ta fara son yaran, domin kuwa a halin yanzu duk dare ba ta bacci sai ta ji wayarsa, wanda babu abin da yake cewa sai dai kin ci abinci. Ya Amal kuma fa ba ta da matsalan komai da ɗan tambayoyin da zai mata, daga nan ya mata sai da safe. Kallon Yasmin ta yi tana wani kashe ido tare da cewar so kai. Motsin da ta je a bayanta ne yasa ta waiga ta ga ashe yaran na bayanta a tsaye, su Fauziya suka yi ta tunzura ta, bata ankara ba. Ai kuwa da ta gan shi bata ƙara magana ba, ta tashi ta koma ɗaki. Ɗakin mami suna mata dariya. Yaron ya ce, ina wasa da ku ne. Kowace ta tashi su wuce. Suna masa dariyar shaƙiyanci. An fara bikin aminiyar Juwa a makaranta Samira. Dama mami ta riga ta san da maganar, har anko sai da ta yi musu ita da Yasmin, tun da dai ajin su ɗaya ne. Ranar kamu kuwa ta sa anko ɗinta wadda suka yi ba kaɗan ba, fitted gown ne, ɗinkin ya musu kyau sosai, an sha ɗauri. Suka kawo mayafi iri ɗaya suka yafa har sun fito. Sun shiga ɗakin Hajiya sun mata sallama. Zuwa har da san dawo kada ma Amal ta ganta. Hajja ta ce, wai ne Zuwairiya, yayanki kan ya san da maganar bikin nan ne? Ta ce a'a, amma ai su Umma sun sani. Hajja ta ce, to shikenan, buga masa waya tukunna maza, baki san fita ba izinin miji duk takun da zaki auta kike ba, kuma duk wani abin da ke ƙasa da sama yana tsine miki. Zuwa ta ɗauka Hajja wasa take mata, sai da ta ga abin ya wuce wasa, dole haka ta ɗauki waya ta kira. Aka yi rashin dace yana meeting, wayar ɗin tana ofis. Ta kira ya fi sau 10 domin bikin Samira ne, ko roƙonsa ne za ta iya. Ta ce, Hajja bai ɗaga waya ba, ina ta kira. Ta ce, to dole fa sai dai ki yi haƙuri Yasmin ta je, domin ba zan yarda ki fita da irin wannan yanayi ba, ba zan yarda fita ba izinin miji ba. Kafin ka ce mai wannan, Zuwa ta fara kuka tana roƙon Hajja. Abinda ya haɗa su su Umma suka fito kenan. Ƙememe su Umma da Umami sun zo sun yi magana. Hadda ta ce ita bata san da wannan tarbiyya ba, ba zai yiwu kuma a fara ba. Babu yadda suka iya. Umma har text ta yi masa shiru. Yasmin dole ta tafi ita kaɗai, Abdul ya kai ta. Zuwa kuwa sai kuka. Ɗakin Hajja ɗin ma ta ƙi shiga, ta masa ƙaura. Yaron ya fito daga meeting kenan ya tarar da miss call da yawa da ta yi mishi. Umma ya fara kira, ta masa bayanin kiran, sai kawai ya kira Juwa, inda ta kalli wayar ta yi tsaki. Ƙarshe kawai ta kashe waya baki ɗaya. Ya kira wayar mami, amma sai ya kasa cewa ta ba wa Juwa. Bayan ya dawo ne ya tarar da su yau bata kai masa abincin ba ma, inda ya sake kira, still wayar ta a kashe. Ya tafi wurin Umma, ta ce ita fa bata je bata ajiye masa ba. Tana dariya, yau dai in ka taɓa amarya sai ka yi kwanan yunwa. Girgiza kai kawai, anya Umma, baki fi son yarinyar nan a kaina ba kuwa? Dariya kike yi fa, kuma na ga baki damu ba. Ta ce, ai ko kuwa yanda take kula mini da Amal, dole ma zan so ta fiye da kai. Ya fita ya kira Yasmin a waya, wadda tana wurin Zuwa tana bata baki da yadda amarya bata jin daɗi, yadda amarya bata ji daɗin rashin zuwanta ba. Ta ce, amma na faɗa mata baki da lafiya ne. Yaron ya ce wa ya ce cewa ya ta ce wa Zuwa yana kiranta. Suka fito tare suka haɗu da shi, inda ya wa Yasmin magana ta wuce gida, ke kuma ki biyo ni ɓangare na. Ta wani gatsi na fuska. Umma ne take kira na. Umma ta kwanta, ni nake kiran ki. Tsayawa ta yi ta ƙi tafiya, sai kawai ya ja hannunta inda ya koma ɗakinsa da ita, bai bar ta ko ina ba sai ɗakinsa. Inda ka sakar min hannuna, ni fa bacci zan yi. Ko kula ta bai ba, suka ci gaba da tafiya. Ya shiga ɗakin ya rufe ƙofa har da ki. Ya buɗe firij ya ɗauko yogurt kana ya sha tukunna. Inda ya gama komai ya tsaya. Har yanzu hawaye take. Ki zauna, ke zauna, baka san sunana ba ne da kullum sai ka yi ta sai mini ke? Na ce ki zauna. Da ya ga ta ki zama ya ce, ashe kina son kwana a ɗakin nan? Ai da sauri ta ce, don Allah yaya ka bar wannan magana, ka yi haƙuri, ni dai Allah kiyaye in kwana a nan. Ajiye robar ya ce, what did you say? Shiru ta bata sake komai ba. Ya biyo ta tana ja da baya, sai da ta ji ta jige jikin bango tukunna. Maimaita abin da kika ce. Nan ta fara ƙoƙarin gudu, ya sa hannunsa biyu ya kafe bangon ɗin. Babu hanyar gudu. Tuni cikinta ya ɗori ruwa domin ta fara tsorata, inda ya matso da fuskarsa kusa da tata ya ce, me yasa baki faɗa mini kina da biki tun da wuri ba? Idanunta a rufe saboda yadda take jin numfashinsa na sauka a fuskarta, ta ce, babu komai. A hankali To kin ga kenan ba laifina ba ne dan an hana ki fita. Ni kuma bana son irin hakan ɗin. Bana buƙatar abubuwan da ba haka ba. Idan ma zai kasance haka, abubuwa ne da za su buɗe miki ido. Buɗe ido ta yi a hankali, ga wasu hawaye yana shirin sauka, ta ce, "Allah, ita ce babbar ƙawata, idan ban je ba za ta yi fushi." Tausayi ta bashi ba kaɗan ba. "Idan na sake ganin hawaye a idanunki ko, ba zan bar ki ba, ba za ki ba." Hannu biyu ta sa ta goge idon ta, ce, "To shikenan, gobe mai za a yi?" Ta ce, "Dinner ne." "To ku shirya, Abdul zai kai ku, amma da sharaɗi ɗaya, ina jin yunwa." Zuwa murmushi ta yi har dimple ɗinta suka ɗan lotsa, ya ce, Ke kin ci abinci ne?" Ta ce, "A'a, amma zan ci idan na shiga." Wato ga kike mai tattalin yunwa ko saboda kina fushi da ni. Har ta kwanta sai ta yi sauri ta ɗauki wayarta ta tura masa text, "Ya please ka sake faɗa wa Hajji, don Allah ka faɗa wa Hajji kada ta sake hana ni fita. Idan kuma na ƙi fa?" "Don Allah kada ka ƙi ma, ka yi haƙuri." "To ki taya ni da addu'a, gobe ina da case. Ki mini addu'a, good night." Juwa ba ta yi reply ba, sai kawai ta yi alwala ta tashi ta yi sallah, inda ta roƙa masa nasara da sa'a. Bayan magariba kuwa suka shirya za su tafi. Mami ta ce, "Kada fa ku wuce ƙarfe 9:30 ko kuma 9. Amarya ta zo, amarya ta zo ko bata zo ba, wannan ba damuwa na ba ne lokacin da na faɗa muku." Juwa ta ce, "Da yardan Allah mami, ba za mu wuce ba." Suka yi wa Hajiya sallama, sannan ta ce wa Juwa, "Yau babu kuka ko? Tun safe ya faɗa mini Zuwaira za ku tafi." Zuwaira kenan, wai an iya fushi. Jiya shine kika bar ni da Amal inda ta hana ni bacci. Abdul ya ta dariya, mu dai kan mun gan ku a rana. 9 da 'yan mintuna ya Rayyan ya yi wa Juwa text, "Ki fito mu tafi." Ta nuna wa Yasmin. Ba don sun so ba suka yi sallama da amarya, don ma sun yi sa'a ne babu African time, an fara da wuri. A waje suka tarar da Abdul da Rayyan. Ya ce, "To ka ɗauki Yasmin ku tafi, na manta ban ce ka dawo ka ɗauke su ba." Zuwa bata ji daɗi ba don yayin nan nata ya fara bata tsoro. Juwa da Rayyan, nice couple ko? A hankali yake tuƙi tamkar ba za su je gida ba. Shiru kowa ya da abin da yake ransa. Juwa ta kwantar da kanta a jikin ƙofa tana hamma. Ya Rayyan ya ce, "Ke, kada ki min bacci a nan fa, dama in kin saba da zaran kin ji sanyin AC sai ki fara hamma." Mayafinta ta ja ta rufe fuska. "Au, ni ba za ki bar min kwalliyan na gani ba, sai a gidan biki zaki, wato ni ba za ki min ba." Shiru ta har suka iso gida. Tana ƙoƙarin fita kawai ta ji murfin motar a rufe. "Ina zaki? Yau fa zance za mu yi, na faɗa wa Hajja don kada ta ji shiru. Na faɗa mata ko da ta ji shiru kada ta rufe ƙofa, ni ba bacci zan yi yaya." Ta faɗi haka tana hamman ƙarya, bata ankara ba kawai ya jawo ta kusa, rabin jikinta duk akan cinyarsa take, fuskarta a ƙirjinsa. Tun daga lokacin da take ƙoƙarin ƙwacewa har ta haƙura saboda ƙarfinsu ba ɗaya ba. Zame mayafinta ya daga kanta ya shafa mata, ya shafa gashin kanta wadda ya sha gyara sosai a salon. Wani irin yanayi suka shiga baki ɗaya mai wuyar fassara da daɗi. Sannan ta ji yana cewa, "Juwairiya." Gabanta har faɗuwa ya yi domin bata taɓa jin ya kira sunanta ba. "Are you happy with this marriage?" Kasa amsawa Juwairiya ta yi. "Idan baki amsa mini ba kuwa za mu koma ɗakina, ƙila za ki fi sakewa a can." A'a, abin da ya ji ta ce kenan. To give me an answer. Da ya ji ta sake shiru ne ya ci gaba da cewa, "I just want you to. Ban amince da auren nan ba dan kawai kina kula min da Amal. A'a, ba haka ba ne, ba na amince don kina kula da ita ba ne, saboda ina son ki, ina son ki, kuma ina mata addu'ar samun lafiya ita ma. Amma you are so special to me. Kada ki taɓa zaton ina tare da ke don kina taimakawa Amal kamar yadda kika faɗa, kamar yadda aka faɗa miki a gida ne. I care about you." Daɗi mara misaltuwa Juwairiya ta ji a ranta. Gyara mata zama yayi ga baki ɗaya, ta koma seat ɗinta, ya sake ya sauke ta inda ya ɗauke ta hoto. Kunya duk ya rufe ta. Kawai sai ta ce, ya ce, "Idan kin shiga gida ki turo mini wasu, ina jira." Tana jin alamun ya buɗe mata lock ɗin da ya ta ɗan ɗauki ɗan kwalinta ta gyara mayafi za ta fita, ya sake riƙe mata hannu. "Gobe zaki je bikin ne? Idan zaki je ki faɗa min idan kun shirya, tunda Saturday ne bana komai, zan kai ki saboda bana so a kalla min ke."
Murmushi ta yi ta fita. Good. I love you. Abin da ya faɗa kenan a fili. Juwa kan sai kawai ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi na daɗi da nishaɗi bayan ta kwanta ta ji wayarsa tana ɗauka. Ina jira kawai. Tana ɗauka tamkar mai jira, sai ta ji ya ce ya kashe wayar. Nan fa ta duba wasu hotunanta masu kyau ne wanda ya turo mata ta WhatsApp. Duk da bata taɓa chatting da shi ba, kiranta ya sake yi. Kin yi kyau sosai, na gode, mu kwana lafiya. Wani malami ne Anti Hassana ta samo ta zo da shi gidan washe gari, ta ce a Islamiyya yaranta yake koyarwa, amma ta ji an ce yana ruƙiya, shi yasa ta zo da shi gida. Yaron aka taso da shi daga bacci tare da sauran mazan gidan. Malam ya ce duk su yi alwala su zo inda ya fara karatu. Amal sai ta fara ihu sosai, su Juwa kuwa suna gefen mami, dukansu har ma da su mami suna ta addu'a. Tuni ma ta ma manta da yau za a kai Samira. Malam yana karatu, Amal ta fara fisge-fisge, ta fara fisge gashin kanta. Rayyan da Abba suka danne ta, ta fara cewa cikin muryar maza, "Zan fita, wallahi zan fita, dama turo ne aka yi, ku kira uwarta, ta san wanda ya turo ni." Malam ya sa aka kira su mami. Juwa ta shigo ta ga yadda Amal take ta fita daga hayyacinta kuka. Malam ya ce, "Muna sauraron ka, maƙiyin Allah azzalumi." Aljanin wanda ya ce sunansa Zazzak, boka ne ya turo ni bisa umarni in zo in shiga jikinta. Malam ya ce, shi ne wato aka turo ka ka shiga jikinta saboda me? An ce na shiga ne saboda na hana mamanta sukuni, domin ta daina taimakon ƙaninsa, domin ta daina taimakon mijin ƙanwarta. Juwa na jin haka kukanta ya ƙara tsananta. Shi ma ƙaninmu muka rufe masa ido ya daina gani, inda kuma ƙaninta kai ya daina gani, muka karyar da arzikinsa, muka ruguza kasuwancinsa. Amma wallahi zan buɗe idonsa don kun ƙona ni ba kaɗan ba. Wannan yarinyar ma ta san inda aka binne asirin a ƙofar gidansu. Duk ranar da ta yi niyyar faɗa, sai na saka mata wani mummunan tsoro a zuciyarta, na hana ta sukuni. Amma na tuba, na tuba, na miƙa wuya, na bi Allah. Malam ya ce, "Ni fa kar ma ka bi ni, na tuba na bi ka kai." Malam ya ce, "Kar ma ka bi ni, ina so ka fita daga jikin yarinyar nan, kuma makahon nan a buɗe masa idanunsa. Idan ba haka ba, duk inda ka shiga a duniyan nan, ka tabbatar da cewa sai na nemo ka na ƙona ka da addu'a. Kuma ka san ba za ka ɓoye wa Allah ba." Addu'a malam ya ci gaba da yi, sai da ya ci gaba da ihu. Daga ƙarshe kawai Amal da ta wani atishawa mai ƙarfi, ta jima a kwance, can ta buɗe ido ta ga waɗanda suke riƙe da ita, ta ce, "Ya Rayyan, kai ne?" To ga Rayyan, Amal da Juwa, me zai faru? Duka kuma da aurensu, babbar magana. Me kuke tunani zai faru a littafin Juwairiya? Amal ta samu lafiya kenan, ko kuma aljanin zai sake dawowa yadda ya saba? Ko ma dai menene, mu je zuwa. Farin ciki ne ya cika zuciyar kowa da jin yau Amal ta gane kowa, bayan Juwa ta gane Rayyan. Duka nan ƴan uwanta suka rinƙa zuwa suna cewa, "Kin gane ni?" Tana murmushi tana ba su amsa. Zuwa kan Juwa kawai ta tashi ta rungume ta iya ƙarfinta tana kuka. Dukansu kuka suke har suka soma ba mutane tausayi. Amal ta ce, "Duk duniya babu mai saka miki Juwairiya akan abin da kika min sai Allah. Wani lokaci ina dawowa hayyacina sai na kasa muku magana, amma duk ina kula da abin da ke faruwa, duk irin kulawar da nake samu daga gare ki." Malam na shirin fita, Juwa ta ce, "Malam, mahaifina shine makahon da ake magana." Abba ya ce, "Haka ne, ita ce yarinyar da yake ta yi magana," ya nuna. Malam ya ce, "Me kika sani game da ciwon mahaifinki?" Juwa cikin kuka ta faɗa musu abin da ta sani da yadda ta ga Baba Ya'u ya binne zakara mai rai da wasu layoyi a wuyansa a ƙofar gidansu. Sannan ya ce, "Kamar yadda ya binne zakaran nan Idris, haka na binne arzikinka da ganinka. Yanda gadon mahaifinmu bai amfane mu ba, yanda gadon mahaifinmu bai amfane mu ba, kai ma ba zai amfane ka ba. Za ka zauna Cikin wahala ba za ka ji daɗi ba. Ta ci gaba da cewa tun daga ranar ko duk sanda na yi niyyar faɗa sai in ji wani irin yanayi na tsoro ya kama ni, idan na faɗa tamkar babana zai mutu. Kowa ya tausaya wa Juwa, sannan Malam ya ce to gobe zan zo da safe mu je wurinsa. An yi kwanan farin ciki a gidan ranar kuwa sai da Juwa ta kasance a zulumi domin tsoron kada idon baba ya ƙi buɗuwa. Wurin ƙarfe 11 na safe suka shirya da Abba da ya Sagir da Juwa sai Malam suka wuce Wudil. Abin mamaki, Juwa na tsakar gida inda ta ga babanta yana tafiya ba sanda. Mami ta ce ta musu bayani, ai yau tun asuba idon su ya buɗu. Nan da Malam ya sake ba su addu'o'i na tsari, ya ce su kiyaye su riƙa askar da yawan addu'a. Mama ta yi murna na samun lafiya Amal, ta ce za ta zo Kano bayan kwana 2. Baba ne ya ƙara jin sauƙi maimakon ma haka da ya kasance. Mai koko ne ta zo gurma inda ta gane ma idanunta baba ya samu lafiya, ta faɗa wa Baba Ya'u, inda ya ce ke banda munafurci babu abin da kika iya. Ina ce ina nan a zaune da Lami duk ciki gare su, ga tasi baya aiki sai shan kayan maye, ki bari mu ji da masifar gidanmu yanzu tukunna. Ta ce malam daga kawo labari sai faɗa. Cikin fushi ya maka mata carbin da ke hannunsa, ba ke kika raba ni da ɗan uwana ba, matsa ki bani guri tsinanniya kawai. Yau kwanan Juwa 4 a Wudil, amma ko sau ɗaya Rayyan bai kira ta ba tun da ta taho. Da farko ta masa uzuri domin Amal ta samu lafiya bayan shekara 4 da ciwo kuwa, sai dai a ranta tana sawa lallai kam ko da sau ɗaya ne yana da kyau ya kira ta ya ji jikin babanta. Wasa-wasa sai da ta yi sati 2 a Wudil, amma kullum suna waya da mutan Kano, su Mami da Amal suna waya da Mami da cewa Sagir zuwansa har biyu ma. Na ɗauka za ki biyo shi ai. Mami ta ce zan dawo da ya Najib. Washe gari Juwa ta tashi da matsanancin ciwon mara, wato period ɗinta ne ya zo. Ga zafin gari da ya ishe ta, shimfiɗa tabarma ta yi tsakar gida tana kwance. Daga bisani sai ga daga ita sai bes da dogon dogon skirt kawai. Tana kwance kawai bayan ta gama komai ta yi amai. Nafisa tana mata fifita suka ji sallamar su Amal tare da yarayan suka shigo suka gaisa da mama, inda ta rungume Amal ta ce mun gode wa Allah da samun lafiyarki. Amal ta kalli Juwa da jikinta kwata-kwata babu ƙwari, ta tambaye ta me ya same ta. Bidaya ne ta yi saurin cewa period ne fa kawai, ciwon period ɗinta ne. Da ƙyar ta tashi suka gaisa da Amal tana mata sannu, yarayan shi ma sannu ya mata ta wani hararen shi, duk da dai tana jin jiki tana kuma ƙoƙarin miƙewa sai kawai ta faɗi a sume. Juwairiya ta zube sumammiya. Da gudu Rayyan ya tattare ta, ana sallallami ya tare ta yana cewa a bashi ruwa. Bayan wani lokaci da ya shafa mata inda ya shafa mata a fuska, mama na fifita har ta dawo hayyacinta, kanta na kan cinyar Amal, inda ta gan shi sai kawai hawaye masu zafi suka fara fitowa daga idanunta. Baba ya ce a tafi da ita asibiti. Haka suka wuce da ita. Kwana 2 ya lura da bata cin abinci. Yaron ya ce in dai ta ɗan ji sauƙi su wuce da ita Kano kawai a je a duba ta da kyau. Babu musu aka yi masa komai. Ita da Amal da ta zo Wudil da niyyar ta yi sati tare suka juya. Kafin su isa ta yi amai har uku. Rayyan tuƙi yake kamar zai tashi sama. Ta Fida Clinic suka wuce da ita direct. Kafin wani lokaci su ƙarisa mami waɗanda Amal ta kira su a waya ta gaya musu su riga ta zuwa. Buɗe ido ta yi ta ganta akan gadon asibiti ga drip a hannunta. Yasmin ce ta fara ganinta, ta tashi ta taɓa Amal wadda take riƙe da hannun Juwa har ta fara gyangyaɗi. Wani hawaye ta ji suna zubo mata wadda da yarayan da ita kanta ta rasa dalilin wannan kuka. Mami ta ce ki daina kuka mana Juwa, ke fa daɗi na da ke shagwaba. Ina yake miki ciwo yanzu? Ta ce cikinta ne. Baba likita da kansa ya zo ke cewa kowa ya fita daga shi sai su Umma kawai da yarayan. Yata me ya hana ki cin abinci? Ulsa ta yi miki mugun kamo ba kaɗan ba. Ya dubi Umma kuma abin ya haɗe mata har guda biyu har da MP. Ana murna yar uwarki ta warke, Alhaji Idris ya samu lafiya, ke kuma sai ki tada hankali. Bata ce komai ba, inda ya bada umarnin a bata abu mai ɗumi ta sha, kuma ba zai bari ta koma gida ba sai ya ga ta yi biyun ƙibanta. Mami ta yi murmushi ta ce to kin ji ko, taki ta same ki, kullum tuwo za mu riƙa ɗora miki. Amal tana yin ya nacinta a barta ta rinƙa kwana da Juwa, amma ta ƙi amincewa, ta ce ke ma lallaɓa ki muke yi. Mu je gida Rayyan kawai sai dai ka taho da Fauziya.
Suna zuwa kuwa da Fauziya ya Rayyan ya ce ta zuba wa Juwa kunun nan da suka taho da shi, sannan ya ce ta ba shi wuri za su yi magana. Kunun nan ya miƙa mata, "Karɓa ki shanye." Ta karɓa tana sha kaɗan kaɗan. "Buɗe baki ki sha, idan ba haka ba zan ɓata miki rai, ɗora zan yi miki." Da ya ga ta shanye ce, "Juwairiya, what are you trying to do? Za ki daina cin abinci saboda me?" "Ni ba daina ci na yi ba." Ta faɗi haka ba ta ko kallonsa. "Baba ya miki ƙarya kenan." Ta yi saurin ɗago da kanta, "A'a." "To me yasa kika tafi Wudil ba da izini na ba? Na sa miki ido ne na ga iya gudun ruwanki, ko za ki bugo ki ce mini ga dalilin tafiyarki. Amma ko sau ɗaya ban ji dalilin wayar ba, ban ji bayanin ki ba." Sabon kuka ta fara yi. "Idan baki shiru ba kuwa a ɗakin nan daga ni sai ke sai Allah. A nan zan kwana da ke, kowa gobe ya zo ya gani." Cikin kuka ta ce, "Yaya, ko sau ɗaya fa baka kira ni ka je a jikin babana ba. Kuma ni saboda na ga Amal ta samu lafiya shi yasa na tafi." Kusa da ita ya koma ya zauna. "Ki ce fushi kike da ni." Ya faɗi haka yana murmushi. Saboda haka kika daina cin abinci, I believe. To kullum sai na yi waya da mama da baba, ki tambaye su mana ki ji." Ya goge mata hawayen da ya zubo mata da hannu. "Lalle kam ina da aiki tunda na haɗu da yarinyar nan." Shagwabanta yake wa Zuwa. Tausayin kanta take ji a ranta, domin ta san babban abin da ke damunta ba zai wuce son yaran da kuma tsoron rabuwa da shi ba. Tunda Amal ta warke, ita kan ba za ta yarda ma ta haɗa miji da yayarta ba. Satin Juwa a asibiti ɗaya, inda su mama har da baba suka zo suka duba ta sau biyu daga Wudil. Keɓewa mama ta yi da mami da mama suka keɓe, ta ce, "Idan fa har Juwa ta samu lafiya, za mu fara shirin biki ko?" Mama ta ce, "Mu fara shirin biki kawai." Mama ta ce, "Yaya, ban ƙi ta taki ba, amma ina ga fa a warware auren nan da Juwairiya kada a samu matsala." Mami ta ce, "Ko kaɗan ba za a yi haka ba, tun da haka Allah ya ƙaddara musu auren miji ɗaya, dole za su yi haƙuri." Bayan an sallami Juwa tana gida kuwa, mami bata sa ta aikin komai ba, wai gara ta huta. Kullum Amal ne kawai za ta kai wa yaran yan abinci, idan ta je za su yi hiransu, ko ya kira ta su je ɓangaren Hajja. Wani lokaci a gaban Juwa ake hira. Ko idan Amal ta dawo kuwa, idan ta ba ta labarin yadda hiran ya kasance a wannan lokaci, Juwa dai kawai sai ta ji ta tsani zaman gidan mami, domin wani irin kishi da take ji a ranta. "Ni kam dai ba zan yarda mu yi wannan zama da ya Amal ba," abin da take faɗa a ranta kenan kullum. Kuma a gidan ɗin da ta ga gidan babu mai zancen auren su, saboda haka Amal bata sani ba. Juwa ta yanke shawaran yi wa yaran magana. Text ta tura masa tana son magana da shi, inda ya mata reply idan ya dawo zai neme ta. Ta sake yin wani irin yanayi, ba ta son kowa ya gansu ne. Ya ce, "Akan me kike son mu yi magana?" Sai kawai ta tura masa da reply ɗin da ya tayar masa da hankali. "Ina ganin ya kamata ka sanar da su baba a warware auren nan, saboda dama an yi shi ne saboda ya Amalta kuma to a halin yanzu ta warke. Na san dukan mu dole za a yi hakan ne. Gara kawai ka ce musu a fasa, ku zauna lafiya da ya Amal, ni ma in samu wani aikin da bai ƙarisa ba kenan." Ya tattara ya rufe ofishin. Yana zuwa gida Umma ya nuna wa text ɗin, ta ce, "Rayan, tun da Amal ta warke ka fara wani reacting na daban, na kasa gane maka. Ban san me matsalar ba. Duk irin halaccin da ta yi mana, na san da zaran an ce a bari Amal ta yi wata ɗaya da warkewa kafin a yi zancen auren ku, amma dole za ta ji babu daɗi, tunda na san dai dama auren haɗi ne." "Wallahi ina son ta Umma, ina son ta tun kafin ku haɗa ɗin ma. Ke da kanki Umma kin sani ina ƙoƙarin samawa Amal farin ciki ne, don haka zalika ita ma ta yi wahala ba kaɗan ba." Umma ta ce, "Amma fa kana abubuwan da ba haka ba, kana yi ne at the expensive of happiness na Juwairiya. To a halin yanzu sai dai ka samu ka lallaɓa ta ka faɗa wa Amal." Allah dai ya taimake shi, yau Asabar mami sun riga sun fita da Amal sun je gidan Dada. Lokacin da za su fita kuma Zuwa da Yasmin sun tafi wani aiki da za su je. Saboda haka ne ya samu dama na ganin ta bayan sun dawo. Abinci ne da ta kawo masa inda ta ƙi zuwa. Daga ƙarshe kawai da kansa ya bi ta falon mami ya same ta tana cin abinci. Ya karɓi cokalin na ya zauna a hannun kujeran da take zaune yana ci. Zuwa kuwa sai kawai ta ajiye ta bar masa abinci. Sai da Ya tashi shi ma, "Biyo ki fa na ina jiran ki." Ta ce, "Ba zan so, ba zan zo ba." "Haba mai Juwa, ni ma ba za ki raga min ba da wannan tsiwar naki. To akan text ɗinki nake so mu yi magana." Ta zauna tana kan kujera, shi kuma gefen gado. Ya ce, "Na ga saƙonki, kuma fa ki yi haƙuri. Ina buƙatar na san me zan yi akan hakan." Hajja ta ce, Hajja sai ta ba da shawara a bari Amal ta samu wata guda da warkewa sai a faɗa mata zancen auren. Ne kuma ina tsoro kada ta ga ina yawan kula ki ne, ban san ta yadda za ta ɗauki lamarin ba ko kuma yadda za ta ji, shi yasa kika ga na haƙura ga baki ɗaya da hakan ɗin. Ya miƙe, ita ɗin ma ya miƙar da ita, sai kawai ta ji ya rungume ta. "Mai Juwa, na faɗa miki, you are so special to me. I mean it from the bottom of my heart, bottom of my heart." Ta suma kam ba kaɗan ba, nan take ta so masa kuka. "Ba zan iya kishi da yata ba yaran, ba zan iya kishi da ita ba. Ni ma ba na so ku yi haka, amma Allah ya ƙaddara. Ba zan taɓa sakin kowa daga cikin ku ba, saboda dukanku kowace da matsayinta a gare ni. You just have to learn, you just have to learn yadda za a yi ku rayuwa tare." Sai kawai ta yi shiru. "Kishi gare ki haka ko Juwairiya?" Ya faɗi haka yana shafa bayanta, ga baki ɗaya jikinta sai ya kama rawa. "Yaya, ka bar ni na tafi, ka bar ni na tafi." "Ba kina kishi ba ne? Ko ba haka ba ne? Idan Amal ta zo za mu yi magana." Ta yi saurin cewa a ganin yanda ta tsorata ne sai ya bashi dariya. Bata ankara ba ta ji ya fara kissing ɗinta, tana ƙoƙarin gudu haka ta haƙura, sai da ya sake ta ya ce, "This is how much you mean to me." Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin gaba ɗaya a ruɗe take ce, "Juwa." Ta tsaya tak amma bata jiyo ba. "I love you, I love you, kuma ba zan taɓa sakin ki wani ya aure ki ba." Abin da ya faɗa mata kenan. Yau Juwa ji take tamkar an mata albishir da kujeran Maka ko aljanna. Ita dai ta san ba auren soyayya suka yi da yaran ba, amma inda Allah ya kaddara musu zama tare, tana matuƙar son ko kaɗan, tana son shi ba kaɗan ba, don ko kaɗan ba ta son abin da zai raba su, domin kuwa babu abin da take tsoro kamar auren wanda baya son ta. Wai "I love you"? Kai, anya kunnenta ya jiyo mata da kyau kuwa? Haka ta ini tana ta sake-sake. Da zaran ta tuno da abin da ya faru a ɗakinsa kuma sai ta sake murmushi ya bayyana a fuskar ta. Shiru shirin cin suna cikin shirin bacci ita da ya Amal, Fauziya da Yasmin, kowa tana ba wa Amal labarin saurayinta. Amal ta ce, "Juwa, wa kika samo mana ne?" Gabanta ya wani mugun faɗuwa, sai kallon kallon tsakanin yan matan nan. Fauziya ta ce, "Yaya, ki ƙyale wannan, ta fiye ɓoye-ɓoye, babu yadda za a yi su faɗi gaskiya domin an kwaɓe su, sun san ba hurumin su ba ne." Ya Amal ta ce, "Ku bar ta, idan ta samu za mu je ai. Ni dai kowa kawai ya san nawa." Ta faɗi haka tana fari da ido suna dariya. Ta ce, "Yadda muka tashi a gidan nan iyayenmu ba kishiya, mu ma Allah ya tsare mu da kishiya." Juwa tamkar ta watsa mata ruwan zafi ko wuta haka ta ji. Sai da kowa ya kwanta haka ta ji wani irin yanayi ba kaɗan ba. Sai da kowa ya kwanta ta tashi ta yi alwala ta yi nafila, domin a yanzu a tsorace take ba kaɗan ba. Tana addu'a tana kuka, sai kawai ta ji an taɓa ta. A firgice ta juya, da ta ga Fauziya ne, ita ma hawaye ne ba kaɗan a idanunta ba. "Juwa, tun ranar da ya Amal ta warke nake jiya miki tsoron makomar auren yaya Juwa, amma duk da haka ba su yi wa zancen kunnen komai ba." Cikin kuka take magana kamar yanzu ita ɗin ma a tsorace take da rayuwar ba kaɗan kaɗan ba. "Samun farin ciki idan na tafi, ina ga zai fiye min sauƙi na koma gida." Fauziya ta ce, "Ko kaɗan Juwa, na san yadda yaya yake son ki ko bai faɗa miki ba, kuma ke ma yanzu na yadda kina son shi. Ki ci gaba da addu'a, na san Allah ba zai bari ki taɓe ba, kuma su ma iyayen namu ba za su yi miki sakayya mara kyau ba." Faɗawa jikin Fauziya ta yi tana kuka sosai. "I'm confused, Fauziya. Kada abin nan ya ɓata zumuncinmu, haƙuri zai fi." Fauziya ta rinƙa bata haƙuri a haka har ta lallaɓa ta suka kwanta. Da safe wayar yaron ne ya tashi Juwa. Kawai ta yi mamakin yadda bata farka da wuri ba, babu kowa a ɗakin ɗin, inda kusan kowa ya fice. Kwana ta yi tana kuka. "Me yake damun ki har yanzu baki fito ba? Ƙarfe 10:30 fa." Ya tambaye ta, tace, "Ina kwana, ban gan shi ba," ya bata amsa.
Haka aka koya miki ake gaishe da miji? Zan koya miki at the right time. Yanzu dai ki tashi ki breakfast, kada ki zo kina riƙe ciki anjima. Tana gama shiryawa ta fito. Fauziya ta shigo ɗakin ta ce, "Zuwa, kin ga yadda idanunki suka kumbura kuwa? Don Allah ki kwalliya yanda zai ɗan ɓoye abin da ke damun ki, idan ba haka ba za a gane kin yi kuka." Murmushi ta ta gyara fuskar ta. Fauziya ta ce, "Yaya yaya idace wallahi." Suna fita daga ɗakin suke dariya suka haɗu da Amal tana danne danne a kwamfuta. Suka gaisa da Juwa, ta ce mata Umma da Mami sun fita da wuri saboda shirye-shiryen biki, za su je zaɓen abubuwan da ya kamata na Fauziya. Juwa ta ce, "Shine ba ku tashe ni ba, ina ta bacci, ba mu ko gaisa da su ba." Ta shiga ɗakin Hajja inda ta gaishe ta, za ta fita yaran yanda Aliyu suka shigo inda ta gaishe su. Tana daga labule za ta fita, ta ji wani irin abu kamar ya fashe, ta yi saurin fitowa. Su ma yaran yan ɗin fitowa suka yi tsaye suka tarar da Amal, Fauziya da Yasmin ne sai laptop a ƙasa inda ya rabe gida biyu. Yaron yana ce, "Amal, garin yaya kika fasa min laptop?" Bata bashi amsa ba sai ji suka yi tas tas saukan wasu marika har guda biyu. Nan take kuwa hancinta ya fara zub da jini. Nan take hancinta ya fara zubar da jini. Tana shirin ƙara mata, yaron yana ya riƙe hannunta ya ce, "Wallahi kada ki ƙara." Ita Juwa ta riƙe fuska tana hawaye. Hajja ta ce, "Habiba, wani irin rashin hankali da hauka ne wannan?" Amal tana huce, ita ma hawayen take. Ta dubi yaran ta ce, "Amana ta zaka ci?" Ta juya ga Zoke, "Kuma da yake munafuka ne shine kika ɗauki hotuna kika tura masa ko? Ina kwance ba ni da lafiya, dalilin wannan uban, dalilin wannan shine zaki min ƙwacen miji? To baki isa ba. Idan ma abin da ya kawo ki gidan nan kenan, to kin yi kaɗan, da ƙafar ki zaki fita. Dama talaka bai san alkhairi ba." Hajja ta ce, "Ki rufa min baki, shashashar banzawa wuya, a gabana kike wannan ɗiban albarka?" Amal da rai kan ya gama ɓaci, bata yi shiru ba, ta ci gaba da cewa, "Rayyan da ƙanwata zaka ci amana ta?" Shi ma ya gama kulewa inda ya daure ce, "Ki zauna mu yi magana a tsanake." Ta rarume faɗin laptop nan da ya fashe ta fasa, wai wanda ta fasa tana ƙoƙarin kwaɗawa Juwa. Nan Hajja ta ce, "Habiba, ranki zai mugun ɓace fa in kika aikata. Yanda kike matarsa to haka ita ma Juwairiya take matarsa." Amal sake laptop ɗin nan ta yi a ƙasa ta ce, "Me kika ce, Hajja?" To lallai kan fa gidan Alhaji Tafi da ya rikice akwai kallo. Lallai kam yau ake yinta. Hajja ta sake cewa, "Rayyanu mijin Juwairiya ne, mijinta ne kamar yadda yake mijinki." Amal wani irin ƙara ta sa ta fice daga falon da gudu ta koma ɓangaren su. Ɗakin Mami ta shiga ta rufe kanta. Ta zauna tana kuka mai tsuma zuciya, wai ita ce da kishiya, kishiyar majuwa. Rayyan ƙoƙarin duba fuskar Juwa yake wadda ke zub da jini ta hanci, dole kawai doke masa hannu ita ma Hajja ta shige ɗaki tana nata kukan. Hajja ta ce, "Ba za ku taɓa min da hankali ku tayar min da hawan jini ba. Fauziya, ki kira iyayenku su dawo gidan nan domin a san me za a yi." Rayyan haka ya zauna falon Hajja, zuciyarsa na masa suya. Har iyaye suka dawo, Amal bata fito daga ɗakin Mami ba sai da ta ji abbanta idan bata fito ba lallai ta bari ya shigo ɗakin nan to jikinta zai gaya mata. A falo kuwa inda suka kasance, Hajja ta haɗa wuta ba kaɗan ba. A warware wannan al'amarin kawai, a zauna a sanya za a yi, ga iyaye ga sauran mata har uku. Baba ne ya fara magana, ya yi wa Amal faɗa akan abin da ta yi wa Zuwa, sannan ya mata bayanin dalilin haɗa wannan aure. Ya ci gaba da cewa, "Amal, duk abin da aka yi domin ke aka yi shi, saboda ke aka yi, ba wai saboda son kanmu ko kuma tunanin me a zuciyar Juwairiya ba. Ba mu ma yi tunanin komai a kanta ba bare makomar hakan ɗin. Muka ɗaura auren nan ba da saninta ba. Iyayenta ma ƙarshen halacci sun yi mana, tunda dai sun san dalilin zamanta a Kano da irin ɗawainiyar da take yi da ke, amma babu musu suka ba mu aurenta. Saboda haka muka nemi aure suka ba mu. Yanzu dan kin samu lafiya sai ki tada hankali. Dama shiru aka yi domin ki ƙara samun lafiya, sannan mu miki bayani muke sake yin shawarar sai kin shekara a gidan miji ita kuma ta tare. Wannan magana da nake miki, gobe muke shirin zuwa mu sanar da iyayenta, sai wannan abin kuma ya faru. Baba, Umma, Mami duk Duk su ma bayanin da suka mata kenan. Amal tana jin su cikin kuka ta ce, yanzu da ƙanwata zan yi kishi? Ba zai yiwu ba. Baba ya ce, ki fita daga idona wallahi, duk abin da aka yi domin ke aka yi, idan baki gode mata ba za ki saka mata da tsiya ba. Koma ta yi kusa da mami tana kuka, don Allah mami ki taimake ni, ban san kishiya. Ba zan zauna da Juwa ba, ba zan zauna da Juwa ba, wadda tun zaman su banda share hawaye babu abin da take sai hawaye. Ta ce Abba, kowa ya juya gare ta, ta ci gaba da cewa ku raba auren nan tunda Allah ya sa ta warke. Kowa ya ji tausayinta. Rayyanu kan kasa magana ya ji wani ambaton saki ya ce ba zan iya sakin kowa daga cikin ku ba. Yana faɗa haka ya tashi ya fita. Tashin hankalin da aka yi ne da shi a cikin gidan kenan ba kaɗan ba. To alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta a cikin littafi na ukun, amma kafin na hutan bari in ƙarisa wannan ɓangare da nake ciki. Inda mami ta tsare Juwa a ɗaki ta hana ta fita, inda suka kasance suka sanar wa iyayenta abin da ke faruwa. An kasa samun matsalar nan. Juwa ta ce za ta fita, sai mami ta ce ganin yaran ne ya samo hotunan ki har na Amal ta gani. Juwa ta ce cewa ya fa na tura masa, kuma a lokacin bata warke ba, to ki yi haƙuri mana. Shine abin da ta ce kenan. Daga nan kuwa ne ma na tattara nake cewar mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin babi na gaba cikin littafi na huɗu, wadda kuma da yardan Allah shine littafi na ƙarshe. Mu je zuwa a cikin littafi na ƙarshen, littafin Juwairiya kenan. To a halin yanzu dai kun ga inda labarin mu ya ɗauki zafi, kuma kun ji inda take furucin ita fa ba za ta zauna da kishiya ba.